Wannan ita ce matar gwamnan jihar Kano na farko, Hajiya Ladidi Audu Bako, wacce ta rasu a wannan rana ta Laraba. Hajiya Ladidi, wacce ‘yarta Zainab Audu Bako ta tabbatar da rasuwarta a wannan ranar, ita ce matar marigayi tsohon gwamnan jihar Kano na farko a zamanin mulkin soja, wato marigayi Audu Bako, wanda ya yi mulkin jihar Kano tun a 1967, sama da shekara 50 baya kenan. Marigayi Hajiya Ladidi Audu Bako ta rasu tana da shekaru 93 a duniya bayan wata gajeriyar rashin lafiya da ta kai da an kwantar da ita a asibiti. Wanda tuna aka yi jana'izar ta a fadar masarautar Kano Ƙofar Kudu tun da misalin ƙarfe 3 na yammacin wannan rana ta Laraba. Inda mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton, ya halarci wannan jana'iza ta Murgayya Ladidi Audu Bako, matar gwamnan jihar Kano na farko a zamanin mulkin soja. Kamar yadda kuke gani cikin hotunan nan, yadda jana'izar Murgayya ya kasance kenan a Ƙofar Kudu da ke masarautar Kano da yammacin wannan rana. Muna addu'ar Allah ya ji kanta, Allah ya jaddada rahama a gare ta.